Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na ƙwaryar ƙira da muka saba kawo muku a duk ranaku. Wanda wannan shiri zai tattauna ne dangane da irin abubuwan da suka faru a wannan shekara ta 2024, yayin da za mu tattauna tare da 'yan uwan abokanan aiki har ma da shi kanshi shugaban shirin, wanda za ku ji irin wasu daga cikin rahotannin abubuwan da ya faru na ban al'ajabi da kuma ban tausayi, duka dai a cikin shirin na ƙwaryar ƙira. Sunana Khadija Ismail Ahmad da zan gabatar da shirin, zan kuma jagoranci shirin a wannan lokaci tare da
Aisha Sani Haruna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Aisha Rabi'u Musa.
To lalle Aisha da Aisha. To masauraro, sannunmu da warhaka, barkanmu da kasancewa. Kamar yadda Khadija ta faɗa, in Allah ya so ya yadda, a daidai lokacin da ake ban kwana da wannan shekara ta 2024, daga yau har zuwa wato rana ita yau, mako guda kenan, za mu fara bitar rahotannin da muka kawo muku cikin wancan shekara. Wannan shekara kai da muka yi ban kwana da ita, ko kuma muke gab da ban kwana da ita. Ɗaruruwa zan ce ne ko kuma dubbai dubban rahotanni.
Gaskiya.
To amma dai kusan tun da dai ga madigar shirin, bari in mika mata abin magana mu ji da wannan rahoto za mu fara a tsakurowa. Duk da yake kamar yadda na ce, mai sauraro, kai ma kanka ka san haka, mun yi labarai da yawan gaske waɗanda suka shafi abubuwa da dama. Wasu labarai ne kai tsaye da suka shafi ɗan adam kai tsaye, wani kai masa kuka, wani ka ji ba daɗi, wani abu ma ya baka dariya. To fatan mu dai Allah dai ya kyauta, kuma mu fatan mu a samu sakamako mai kyau. Aisha, kamar yadda kullum muke faɗa, mu a tsakiya muke. Wataƙila ko menene idan ya faru, burin mu a ce abin maslaha an samu maslaha, na daidai an samu daidai, wato wai irin abin nan da ake cewa kowa ya tsaya iya matsayinsa a irin yaren kotu. To amma bari mu koma ga Khadija in ji daga wannan labari za mu fara.
To labarin da za mu fara amfani da shi a cikin shirin namu na wannan lokaci, ko mu ce wanda za mu fara tsakurowa, shine idan masu sauraro ba ku manta ba, a ranar 1 ga watan 8 na shekarar 2024 da muke gab da bankwana da ita.
Watan Agusta kenan.
Kun san an yi zanga-zangar lumana, za mu iya cewa ta kasancewar yanayin tsadar rayuwa da aka shiga, al'umma aka wanzar da wannan zanga-zangar domin samun kwanciyar hankali da kuma kawo mafita a ciki. Amma dai duk da wannan zanga-zangar da aka yi, ta haifar da cece kuce ko da ƙalubale wanda har ta kai ga wasu mutanen sun jikkata, wasu kuma sun rasa rayukansu. A cikin dai wannan zanga-zangar ne har aka eba yara a jihar Kano, ko mu ce arewacin Kano baki ɗaya, wanda aka yi su Abuja da suka ɗibi kwanaki, daga kuma bisani aka ci sa'a lauyoyinmu da muke da su suka tsaya to da su. To za mu kawo muku wannan rahoto ne domin jin.
Wato kusan batun waɗannan yara, Khadija, kina magana yaran da jami'an tsaro suka kama a wancan lokaci. Kusan in ce an yi zanga-zanga sakamakon yadda komai ya tsefe, wato in are harshen mata da suka ce komai ya tsefe. Rayuwa ta yi tsada, da a daidaita sahun da ake hawowa a naira 200 ya koma 400, duka da ya sakamako au ya ma haura ɗari.
Tafiyar naira 50 wallahi 150, 200 ce yanzu.
Yanzu ta koma.
Wallahi.
To duk me ya kawo haka ne? Ba da an ce kamar wai masu adaidaita sahun ma sun fi muku arha mata ko? Wai me gaskiya?
Ai da mu da mazan duka babu wani sauƙi a ciki.
Ai mace duk inda take dama akwai tausayi ai. To shine dai kawai, ba wani abu ba.
Eh to amma an ce fa akwai 'yan dabaru ko?
To kuma wannan ai sirrin mu ne.
To shikenan, ni dai na yi shiru da bakina, wai da yaro ya ga kara. Al'amura da yawa sun faru a wancan lokaci, ciki kuwa har ta kai ga batun kama waɗannan yara da suka yi laifi. Kin san su jami'an tsaro, ko in ce 'yan sanda kai tsaye, inda kai laifi za su dafe ka. Iyakaci kuma wataƙila abin da ta je ta zagayo daga waɗanda suke da immunity a hukumance, wannan kuma huruminsu ne sai abin da ya dace. A barin koma ga Khadija mu ji bitar wannan rahoto, wanda gashi ma kusan in ce kai tsaye ita ta kawo wannan rahoto a wancan lokaci.
To masu sauraro, bara mu je mu ji wannan rahoto, idan muka dawo kuma sai mu dora a cikin wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin namu na wannan lokaci.
To gaskiya dai za mu iya cewa ni gaskiya irin abubuwan da na gani, na fara zagaye tun daga Na'ibawa, na taho Unguwa Uku, na taho Gyaɗi-Gyaɗi, Aminu Kano, na taho har Dangi, daga Dangi na taho duk ni kaɗai, daga Dangi kuma har na taho State Road kenan zan iya cewa, daga nan kuma na gangaro na shigo office. To akalla dai na yi tafiya tun daga Na'ibawa na zo har sama da gadar Lado.
Na kusa Dangi, sannan direba ya zo ya ɗauke ni. Kuma wannan tafiya da na yi ne, ina ta tafiya ina ganin yadda al'ummar gari suke gudanar da zanga-zanga, wadda zaka ga wasu matasan suna kuka, suna faɗan kai can su cewar ni na yi alkawari da budurwata zan yi aure a wannan shekarar, gashi shekarar ta zo ban yi aure ba. Wasu ma zaka ji suna cewa ai idan aka ga hotonsa a baya da na yanzu za a ga da bambanci, kasancewa sun shiga wani hali, an rame, babu abincin da ake ci irin da.
Kuma ƙarin ƙari fa, da yawa ko waɗanda suke cewa hatta suturin da suke sawa, wani in ya sa riga sai je yana yawo a cikin ta.
To ni abin da ya kuma tsorata ni shine a nan Galadanci, yanda zaka ga mata magidanta iyayenmu, ba a ce 'yan mata matasa iri na ba sun fito su ga gari, magidanta iyaye sun fito suna nuna su ba sa yi wannan mulki, a kawo musu sassauci, suna son a cire subsidy, suna son a cire na wuta.
Kuma ko ba komai ko ba komai wato Khadija, wani al'amari da zaki ga ba kasafai aka fiye gani ba. Domin an yi zanga-zanga iri-iri a baya, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranci zanga-zanga lokacin baya da mutane da dama manya-manya a faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda galibi a wancan lokaci ake sa ran cewar ai tunda manya ma sun fito, to al'amari ne da ya zama tilas a fito, wanda a al'adance ba a ma fiye ganin mata sun yi irin wannan fitakwarin ba. To kin ga a yau ko za ki ga irin yadda aka ga yanayin mata yadda suka fito, musamman ma iyaye. To kin ga abin abu ne gaskiyar magana da ya kai tura ya damu mutane, al'amura ce. Kuma kin san wato wani abu guda ɗaya, idan ka kalli rayuwar ɗan adam ana iya haƙuri da komai banda yunwa.
Gaskiya ne.
Kuma duk al'amarin nan idan ka ɗauka a kaso 10 ƙorafe-ƙorafen wato masu zanga-zangan nan daga 1 zuwa 7.
Zaka ga sojoji ne sun taho a mota, sun yi convoy, sun kai kusan motoci 10 kusan 7, amma da suka to kan titin Zaria suka ga ana ta ƙona tayoyi, al'umma suka fara darewa suna guduwa, suka fito suka ce a mu ba mu zo wajen ku don tashin hankali ba, mun zo ne don Allah kar ku yi sata, kar ku cuci wani, ai zanga-zanga ta lumana.
Ƙwarai kuwa yadda aka shiryo ta ta lumana.
Akai wasa, akai shewa, akai to abin sai ya kawatar da ni. To na zata zanga-zanga za ta kasance a haka. To barkamu da dawowa a wannan rahoto. Na san masu sauraro kun tuna abin da ya faru a wannan rana da ba a iya cewa ba a iya mantawa da ita ba. Fatan mu har kullum shine Allah ka kiyaye gaba, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu da kuma jihar mu Kanon Dabo.
Amin. Kuma kin san bayan waccan zanga-zanga da aka yi a wato a nan Kano, akwai koke-koke da ƙorafe-ƙorafe da yawa da suka biyo baya, musamman yadda wasu iyaye suka yi zargin cewar jami'an tsaron nan ba sun babbandige musu 'ya'ya. Duk da yake dai a hukumance su jami'an tsaro kama daga 'yan sanda da duk sauran hukumomi sun ce su ba san wani abu makamancin haka da ya faru ba.
Sosai ma.
To amma Aisha Sani Haruna, kin dan bibi wannan al'amari, wanda kuma a halin yanzu duk da yake ba zan yi riga malam masallaci ba, kina kan wato girka wani rahoto na musamman.
Gaskiya ne.
Ki dan yi wa masu sauraro dan tsokaci ake cewa ne, me ya faru kafin rahoton ya zo ba, me ya faru a koke-koken irin waɗancan iyaye kafin mu kai ga wannan cikakken rahoton wanda watakila ma sai farkon shekarar da za mu kama zai zo.
Gaskiya ne. Kafin a kawo musu cikakken ainihin insha Allah. To masu sauraro, kamar yadda kuka sani cewa an yi zanga-zanga, kuma al'ummar unguwar Kurna, Rijiyar Lemo, Kwanar Ungogo sun yi ƙorafi sosai akan ma'aikata da suka harbe musu mutanensu. Aƙalla ba a ƙasar ba an harbe mutum sama da biyar.
Kuma a yayin wancan a yayin wancan zanga-zanga da aka yi.
Wannan zanga-zanga sun harbe mutane sama da biyar, saboda a ciki har da wani ɗan ƙaramin yaro wanda bai haura shekara 4 ba. Ana cikin wannan abin saboda a lokacin iyayensa ba wasu irin dai talakawa ne haka, ba su da irin cikakkiyar ƙofa haka.
Wato
To da ba su da cikakkiyar ƙofa, yaro ya rarrafo, su suna ɗaki haka, sai yaro ya rarrafo ya zo soro. A nan gurin shi wannan ɗan sanda ya zo ya harbe wannan yaro ƙarami.
A zargin da suka yi.
A zargin da suke yi kenan. Ya harbe musu ɗa, sannan kuma ya gangara ya je ya harbe wata mata aure, ya harbe wani yaro shi ɗan limamin wani masallaci, ɗan limamin wani mai masallaci ne da yake limanci a ciki.
A'a, duk dai a can yankin Rijiyar Lemo
Kusan akalla ba ƙasar ba kusan mutum biyar ya harbe.
suka yi zargin.
Dan a yanzu suka yi zargi, dan a yanzu haka su kansu suna da hoton shi ɗan sandan a lokacin da yake harbin, duk suna da shi, suna da record ɗin. Shi yasa suke kira ga ita gwamnati cewa ta shigo wannan lamarin nasu domin a kwatawa yawwa haƙƙinsu da kuma abin da ya faru da su ɗin.
A duba hakikanin abin da ya faru da su.
Kusan gaskiya abin ya taɓa mutane da dama, don a lokacin da aka fara harbin nan ana da suka ga ana ta harbe mutane, kowa sai ya shiga taitayinsa.
A dole ne ai, magana ake yi magana ake ta Fa in sai dai ka ji tukunya akan ka.
Dan lokacin kaga an fito zanga-zanga Sosai, sun fito sosai kan titin nan, ana ta zanga-zanga nan, ana ta zanga-zangan nan, cikin ikon Allah kawai suka ji harbi ta ko ina, ta kan mai uwa da wabi, ta kan mai uwa da wabi, shine kowa ya ringa yi ta kansa. To kafin ka ce mai wannan, wanda da yake da ƙara kwana aka harbe shi, kamar yadda suka bayyana dai suna.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, kamar yadda ka ji a Malama Aisha kenan ta ɗan yi mana ɗungushe da ake cewa da ɗungudu a kan rahoton wato wannan koke-koke na musamman da iyayen yara suka yi a nan Kano, cewar ga fa irin abubuwan da suka faru da 'ya'yayensu. Na ga lokacin namu ya ɗan fara rabawa, bari in koma ga Khadija mu karɓi waɗannan saƙonni tukunna. Da wani rahoto za mu ɗora?
To, na san dai a cikin dai wannan shekarar haka dai, a ranar 8 ga watan shekarar ne da muke ban kwana da ita, manya-manyan 'yan jaridu a jihar Kano kamar su Nasiru Salisu Zango sun tattauna dangane da batun masarautar jihar Kano wanda ake ta samun cece kuce da kuma ƙalubale, wanda ma iya cewa a yanzu a jihar Kano sarki biyu ake da shi.
Sosai, wani al'amari da a tarihi a wannan shine karo na farko da ya taɓa kasancewa. Duk da yake dai na san mai sauraro ya ji wato wannan rahoto da muka satin a kwanaki, amma maganar shine su waɗannan 'yan jarida da kuma lauyoyi wato suna magana ne dangane da shawarwari. Jihar Kano Allah ya albarkace mu da mutane iri-iri, manya, dattawa, masu mutunci, masu arziki, masu ya kamata. Bisa zarge-zarge waɗanda tun a wancan lokaci ake yi da kuma har ya zuwa yanzu ita kanta gwamnatin Kano ke yi cewar akwai wasu mutane a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa. Wani abu da zai baki mamaki shine wasunsu a jihar Kano suke, wasunsu kuma a wajen jihar Kano, kullum da suke ƙoƙarin kunno wuta iri-iri wajen ganin cewar jihar Kano an samu wata gagarumi ko wani matsala da za ta kai wato abubuwa da sirin caɓi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, barin in ari wato harshen 'yan uwan namu mata suka ce ta Allah ba taku ba. To ayi magana gaskiya kenan.
Gaskiya ne.
Domin ka san shi zaman lafiya, kin san Aisha, zaman lafiya shine komai.
Gaskiya
kuma duk inda aka ce an rasa zaman lafiya, to fa komai zai iya faruwa, wanda ba ma fatan haka.
Kuma mun riga mun fara magana. To ni ina da wani kira ne da shawara da roƙo ga mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma gwamnatin tarayya. Abin da nake so shine shi mai martaba sarki amfani gwamna da ya gabata ya amfani da doka, ba bai kauce wa doka ba, ya yi amfani da doka ya cire Muhammadu Sanusi ya kawo Alhaji Aminu Ado Bayero.
Wancan gwamnan da ya gabata kenan.
Eh, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da ya dawo da ya kawo, kaga an je kotu, an yi shari'a, duk wannan bai amfana komai ba. Ƙarshe dai Sarki Muhammadu Sanusi ya bar Kano.
Ai bai ma je kotu ba, Nasiru. Ko da yake an je kotu kafin cire shi, amma bayan cire shi haka.
Ina zuwa, bari dire, tunda na fara, in ban dire ba zai zama wani abu daban.
Haka.
Ka gane? To sai kuma daga baya aka samu wata gwamnatin. Shi ma gwamna ya zo, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya je majalisa ya yi doka, dokan nan ta zo ta cire Aminu, mai martaba Aminu, ta dawo da Muhammadu Sanusi na biyu. A nan ya kamata mu nuna tsantsar ƙauna ga Kano fiye da komai. Ina roƙon mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, mutumin kirki ne, kuma kowa ya yarda mutumin kirki ne, ni ma mutumin na san mutumin kirki ne. Don girman Allah ya yi haƙuri wannan maganar ta wuce, domin dukkaninmu mun san gaskiya, mun san cewa gwamna ɗaya, kujerar gwamna ɗaya ce. Duka mun sani da Muhammadu Sanusi da Alhaji Aminu Ado Bayero 'yan uwa ne, kuma mun san cewa siyasa ta riga ta shiga gidan sarauta, ta lalata abubuwa. To me yasa za ku bari ku ci gaba da lalata abin da yake naku ne ba na kowa ba? Yanzu
wa gari yawa ya fito fili. Na'am.
Ni roƙon da nake yi kenan, dan Allah dan Annabi, Alhaji Aminu Ado Bayero, ka nuna haƙurinka da aka san ka da shi, ka tafi, domin doka ce ta gwamnati. Doka ce ta gwamnati ta ce ka tafi, kai ma kuma irin ta ce ta baka dama ka shigo. Dan Allah a yi haƙuri. Gwamnatin tarayya kuma ina roƙon al'ummar jihar Kano da duk wani mai kiran aji, dan Allah su yi haƙuri, su cire hannunsu idan akwai a cikin wannan magana ta sarauta. Magana ce ta cikin gida, A Lagos akwai sarauta, a Benue akwai sarauta, a Ilori akwai. Dan Allah dan Annabi su cire hannunsu su bar mana Kano.
To kun ji irin tattaunawar da suka da kuma irin shawarwari da suka bayar. Fatan mu har kullum shine mahukunta da masu ruwa da tsaki har ma da su kansu gwamnatoci su ji irin shawarwarin da al'umma ke bayarwa, musamman ma masu ruwa da tsaki, su 'yan jarida kenan, kuma lauyoyi, domin kare hakkin al'umma da kuma ceton rayuka baki ɗaya. To a dai cikin shirin namu bara mu je ga kuma rahoto na gaba, wanda shi ma dai a ranar 21 ga watan na takwas na shekarar da muke ban kwana da ita ne wata mata da yaranta suka rasa ransu sakamakon cin dusar wake, za mu iya ko ta dusa dai ta abinci da ake ci.
Agusta, Ƙwarai kuwa, dusar gero.
Kasancewar Kasancewar yunwa ce ta jawo musu cin wannan dusa har ta haifar kuma da ajalinsu.
Dusa awara.
A tsananin rayuwar da ake ciki ita ta jefa al'umma shiga ba irin abin da al'umma ba su ci ba. Da za a binciko sauran za a ga abin tausayin ba a iya cewa kuma.
Kin san kuma a baya, wato inda zaki san abubuwa sun canja ƙwarai da gaske. A baya zaki ga irin unguwanni watakila irin namu, ban san dai ko irin unguwannin ku ba tun da GRA ne. In ka shiga unguwa kin ga daga faɗa haka Aisha ta fara hararata. Wato akwai wani abu da zan iya kiransa da watakila kamar al'ada ce ko ɗabi'a ta zaki ga an ci an ƙoshi.
An zuba shi a bakin kwata.
Yawa, sai ki ga an ɗebo tuwo ko wani lokacin ma abinci mai kyau an zo bakin kwata an zubar da shi, ko kuma a ɗauko tuwo ko watakila ko in ya kwana a ɗauko shi a zo ƙofar gida a zube, ƙarshe sai ki ga dabbobi ne za su ci, ko kuma waɗanda suke buƙatar ma, wato kamar almajirai ko makamancin haka, za ki ga akwai almajirin da a lokacin ma ba kowane abinci za ka ba shi ci ba.
Sosai.
To amma
Ni ba zan manta ba ma
ma kuwa.
Na'am?
akwai, ba zan manta ba lokacin da na je gidan kakanmu. A lokacin sai almajiri ya zo yake neman abinci. Wallahi lokacin ta yi tuwon ta, miyar kuka, ta yi tuwon dawanta.
Abinci dai mai hankali.
Eh, wallahi yana fitowa ƙofar gidan ya juye shi ya tafi.
To amma watakila da Allah zai sa ya iya nemo shi yanzu, in aka bashi irin wannan abincin zai iya zubarwa.
Na kasan ma iba suke yi ba ma yanzu a zuba musu ba, su suke bi suke ci.
Yanzu su suke bin bakin na bakin kwatar suke ɗiban shi.
To Allah ya kyauta. Kusan yanayi ne da aka shiga mara daɗi ƙwarai da gaske, wanda muna fata Allah subhanahu wata'ala da ya sauƙaƙa wa bayansa.
Amin.
Kuma Allah ya sa wato hukumomi su ji koke-koken jama'a domin da nufin kawo sauƙi. Domin na tabbata akwai abubuwan da kai akan kanka ko in ce akan mu muke iya yi na kuɗi wanda yanzu magana ta gaskiya ba za ta.
Sosai.
Don zan iya tuna a da kuma da ɗin fa maganin shekara 2 3 kake baya.
Gaskiya.
Shekara ɗaya ma yanzu zaka iya cin.
To shekara ɗaya za ka ji an ce in an dafa abinci ko ka ji an ce ni ba na iya cin abinci iri kaza.
Kwarai, yanzu an daina.
To.
Ai ko 'yan gayen 'yan gayen ma sun daina.
Ban san ko Khadija ba, kin san ita kanta da in aka dafa nama ba ta iya cin dafaffen nama sai soyayye. To amma ban san.
Ai 'yan gayun ma yanzu sun ɗan rage.
To bara mu je mu ji wannan rahoto na dangane da matan nan da ita da yaranta da wakilin namu da ya ziyarci garin Kabiru Bello Tukur ya haɗa mana a wancan lokaci. To bara mu yi maimai ga wannan rahoto.
To ni dai muna zaune da ita, ta soro filan rogo irin wanda ake cirewa hanci, ta caccaba abunta, ta zo da wannan da sakoko, ta daka ta a turmi, ta dora wa ɗanta markaɗe ya je ya dawo, ta haɗa, ta mutsuka, ta mammatsa abunta. To ni dai iya abin da na gani kenan.
Abokiyar zaman marigayiya Malama Alhaƙatu Abdulkarim kenan take ƙarin haske kan yadda marigayiyar da 'ya'yanta biyar suka gamu da ajalinsu bayan cin abincin da aka haɗa da dusar koko yayin ziyarar da Premier Radio ta kai wannan ƙauye na Karkari da ke yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Ana da ya alakanta rasuwar waɗannan iyali da matsanancin hali na matsin rayuwa da al'umma ke ciki, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi. Kuma cikin irin wannan yanayi ne ganin ba ta da wani zaɓi, Malama Alhaƙatu ta yanke hukuncin amfani da dusar koko a matsayin abinci domin marayun nata biyar, wato Bashir da Firdausi da Usman da Hafsat da kuma Jamilu, su ɗan samu abin da za su sanya a bakinsu, kamar yadda 'yar uwarta shaƙiƙiya Malama Gaji Ahmed ta tabbatar mini.
Yanayi na rayuwa, ba su da gaba, ba su da ba su da abinci, ba kuma mai taimaka musu gare shi ba sai dai taimakon Allah da na ma'aiki. Kuma ka san duk wanda aka ce ba hi da hi naka bai da hi, yau da kullum kana zuwa gurin naka, shi ma mai wanda yake baka ba hi da hi, dole idan kaddara ta riga ta auka, inda in ba dan kaddara ba ai ba a taɓa yin wannan.
Har yanzu dai 'yan uwa da abokan arziki na ci gaba da ziyartar wannan ƙauye domin mika ta'aziyarsu. Abdulrahman Abdulkarim shine babban ɗan marigayiyar da ya tsallake rijiya da baya, kuma shine nauyin ciyar da wannan gida ya rataya a kansa tun bayan rasuwar mahaifinsa, duk da cewa ba shi da wata tsayayyar sana'a.
Na ce to ni fa dama yau ba ni da kuɗi, zan je in fita Idan duk abin da Allah ya bayar to zan zo da shi. Idan ma dai ban samu ba dai gashi nan dai na fita dai yanzu a taya da addu'a dai. Bayan na fita dama sun saba duk da bani da kuɗi da ita kishiyar babata da babatawa kowace tana ɗan yin abin da hikimin su.
ɗan
Sai na ce ah, wannan me ya same ta? Aka ce ta ma ba ta lafiya. Sai na ce da ba mutu ai ba mu ga ta zama ba. Ana ƙoƙarin tafiya babban asibitin Gwarzo da ita, da aka ga jikin nata ya zafi, mu dai muna nan a gida, sai za a tafi kenan sai aka ita ma Allah ya mata rasuwa. Sai aka ɗauko da wannan ƙaramin yaron na baya da uwar yaron gaba ɗaya, aka ɗauko su aka tawo. An zo nan ana ƙoƙarin ita ma a yi mata sutura, sai uwar yaron gaba ɗayanta sai ta faɗi.
Wannan al'amari da ya faru a ƙauyen na ƙarƙarar dai na daɗa fito da buƙatar da ke akwai ga hukumomi da kuma masu hannu da shuni na su sake zage damtse wajen fito da hanyoyin da za su sauƙaƙa raɗaɗi, fargaba da kuma tashin hankalin da talakawa ke shiga a duk sanda lokacin cin abinci ya zagayo, amma tukunya na ƙasa.
Ta gaishe da Malam Kebi, kuma ma iya cewa sannan shi da ƙoƙari kasancewar irin gwagwarmaya da ake fama. Kafin mu karkare shirin, akwai rahoto na gaba wanda ma iya cewa da shine za mu rufe labulan shirin a wannan rana. A kuma ranar 18 ga watan tara kenan da muke ban kwana da ita, a batu ne na shi ma mutuwa ma iya cewa, wanda dan uwa abokin aiki Abubakar Haruna Galadanci ya yi mana rahoto dangane da mutanen da suka mutu na
Wato kina magana ne akan matashin nan wato ƙaura, wato a wani yanayi na wato burge jama'a Kin san wato yan uwan namu in abin ya motsa, za ga mutum shi kaɗai ma
wanda ya caka wa kansa gangi da ta same
shauƙi yake. Kwarai.
To wataƙila akwai shiri, Akwai shiri, to amma kin san wataƙila an ce abin nan idan rana ta ɓaci ba abin da ba zai iya faruwa ba.
Rana dai ta ƙwace mai.
Gaskiya ne.
Magana ake a ƙauyen Butu-Butu a nan ƙaramar hukumar Rimin Gado. Irin kamar ana zaune ne haka, wato ana tattaunawa, wataƙila wani sai yake cewa aini wato tauri na yafi naka, wani na cewa ba haka ba ne. To kin san mutanen namu na karkara ba a rabo da abin nan yar akaifa.
A jiki ba?
Ya ɗauko ya buga shiru, yana ƙara buga ta wuce.
Ayya.
Abin da babu daɗi, amma ga rahoton dai bari mu yi bitarsa.
Bari mu faro shirin na yau daga can ƙauyen Butu-Butu a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado a nan Kano, a inda yanzu haka dai tuna kai jana'izar wani matashi mai suna Yusuf Garba sakamakon yadda ya riga mu gidan gaskiya a lokacin da ya burma wuƙa a cikinsa. Rahotanni dai sun tabbatar da cewa Yusuf Garba, wanda sananne ne kuma ƙwararre ne wajen harkar shiga daji, ya rasa ransa ne sakamakon cakawa kansa da kansa wuƙa da ya yi a lokacin da yake sauraron kiɗan gangi. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa, Yusuf Garba, ɗan shekaru 35 a duniya da ke zaune a garin na Butu-Butu a ƙaramar hukumar ta Rimin Gado a nan Kano, ya kunna kiɗan gangi ne a wayarsa, wanda kuma bayan jama'a sun kewaye shi a ƙoƙarin ya burge jama'a, ya kuwa zaro wuƙa a kwankwasansa abinka da goje gami da bugawa a cinyarsa. To amma dai a wani salo na ƙarfin hali ya zare ta gami da mai da ita cikinsa, nan take dai jini ya fara tsartuwa. Tuni dai aka yi jana'izar Yusuf, har ma dai rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ke cewar akwai dai buƙatar ƙauraye su sake shiri, domin dai ko babu komai irin wannan nuna ƙarfin hali na babu gaira babu dalili a lokacin da babu wanda ya nema, a irin haka ce ka iya kaiwa ga komai ma ya iya faruwa. To Allah dai ya kyauta ya kuma ji kan al'ummar musulmi, Allahumma.
To masu sauraro, da wannan rahoto ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na ƙwaryar ƙira na wannan lokaci. A madadin sashen al'amuran yau da kullum, sai kuma shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, wato baban MB kenan, sai kuma 'yan uwa abokanan aiki har ma da
Aisha Sani Haruna,
Aisha Turabi Musa.
To sai kuma ni da na gabatar da shirin Khadija Ismail Ahmad nake cewa ku kasance da mu a gobe da yardar Allah domin a cikin shirin namu na ƙwaryar ƙira a biyo mu lafiya.